To yau mun fito, kowa za mu damfara? Alayyahu aka aike ni siya, wallahi ba na son kashe wannan kuɗin kwata-kwata. Yawwa, ga wani yana tahowa da alayyahu, bari ta faɗa ta kai. Malam, da Allah ina son yin magana da kai ne.
Ok, Allah ya sa na sani.
Nake alayyahu wannan kai kake sarowa?
Wallahi ina zuwa lambu in je in saro shi, in je in saida, kin san ba lokaci.
Eh, gaskiya haka ne. Wallahi ina son mutum mai neman na kanshi. Ka san irin wayannan mazan fa nake na daɗe nake jira fa, na daɗe a gidan nan.
Dan Allah?
Wallahi ni na ji ina son ka, ina ƙaunar ka, wallahi zan iya komai a kanka.
Wallahi ni ma ka ina son ki, ina ƙaunar ki, na ga kin kwanta min are kake wani damu, wallahi ni ma ina son ki.
Da gaske kake?
Insha Allah.
Gashi ina matsala, anya kuwa za ka iya biya min buƙata ta?
A kake samu matsala, ai ko ma menene zan biya miki bukatun ki insha Allah, ai ni kin burge ni.
Ka gani? Wallahi biki za a yi a gidanmu, gashi ban da kuɗi. Kuma miyan alayyaho za mu yi. Lambu ne ma zan je, sai na hango ka nace to bari mu ɗan gaisa dai.
A'a, ɗan mata ai kake da ba alayyahu ba. Ai gamawa ne, ai kamar kin samu. Masha Allah, kake da ai ga wata a kake da ai ni ko da ko ne zan iya zuwa in je in biya buƙata, ko kwasan bola ne, ba abin da ba zan iya ba. Ai kawai ki je ki da abin da zaki kawai.
To shikenan, ka ganin shine gidanmu.
Ke nan ne gidanku?
Za ka iya zuwa hira.
Ko zuwa anjima zan iya zuwa? Masha Allah.
Na gode.
Na gode baby.
Bye. Yawwa, ka da gida.
Apostle will hear of this.